Malaman da suka ce ana nuni ne da 'yar yatsa ta manuniya saboda tahiya, sai suka ce to mata takun, a yaushe ne za a nuna a cikin tahiyar? Hal hiya min bidayati tashahhudi ila akhirih? Shin daga farkon attahiyatu har zuwa ƙarshen tahiya? Aw fi juz'in min at-tashahhud, ko kuma a wani ɓangare ne a cikin tahiyar? Haka sha mamaki. Mazhabar mu ta gida ta Malikiya suka ce al-isharatu wa tahrikul isba fi tashahhudi kullihi, tun daga farkon tahiya har zuwa ƙarshen tahiya za ka ɗaga ɗan yatsa kuma za ka ci gaba da motsa ɗan yatsa. Ana fahimta? Sai suka ce kuma wa tahrikuha yaminan wa shimalan la fawqa wa tahta. Idan ka zo motsa yatsar haka da haka da haka za ka riƙa yi, ba haka da haka da haka ba. Kar ka riƙa yi sama da ƙasa, sai dai ka riƙa yi gefe da gefe. Wannan shine masabar mene? Malikiya. Allah ya ji kanmu Malikiya. Wa dhahaba al-hanafiyatu ila annahu yusharu biha inda qawlihi la ilaha faqat. Su kuma masabar Hanafiya suka ce at-tahiyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. A'a, na manta, kana dunkule da hannunka haka. Kuna fahimta? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika, sai ka ci gaba. Wannan la ilaha kaɗai zaka nuna, sauran ba za ka nuna ba. Ashhadu kana dunkule da shi, an kana dunkule da shi, la ilaha sai ka dawo da shi, illallahu wahdahu la sharika lahu, sai ka ci gaba. Kuna fahimta? Kun fahimci na Malikiya? Ya Malikiya take? Tun daga attahiyatu lillahi zuwa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu har zuwa ka gama, tare da addu'a duka hada. Hanafiya kuma fa la ilaha. Hanabila annal isharata biha takunu inda dhikri lafdil jalalati faqat. Su kuma wa Allah kaɗai za a yi. Don haka in kai haka, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sai ka yi wa Allah kaɗai, ba la ilaha ba, ba kuma wahdahu ba, a'a, illa Allahu, sai ka sauke. Allah kaɗai ake nunawa. Wa dhahaba shafi'iyatu ila anna al-isharata biha inda qawli illa Allah ila baqiyati tashahhud. Su kuma mazhabar Shafi'iyya, ashhadu Allah ilaha, duk kana riƙe da hannunka haka. Kuna fahimta? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa daga nan zaka ɗauka. Don haka su rabin na Malikiya suka ɗauka. Malikiya sun ɗauki duka, su suka ɗauki rabi, sauran kuma suka gugutsira. Kun fahimta ko? Hanabila suka ce sunan Allah kaɗai, Allahu. Hanafiya kuma suka ce la ilaha, a bar sauran. Wanne ne yafi? Kuma kun sani ai. Yawwa, ana a zahirinsa gaskiya masaban Malikiya ta fi kowane rinjaye. Wal qawlu rajihu huwa ma dhahaba ilayhi al Malikiyya fi anna al isharata wat tahrika yakunani min bidayati at-tashahhud ila nihayatihi, cewa zuwa daga farkon tahiya ne zuwa ƙarshen ta. Wa hadha huwa ikhtiyaru al-Shaykh al-Albani fi sifati salah. Malam Albani ma ya ce wannan shi ya fi rinjaye. Ya ce wa amma waqtu qabdil asabi'il ukhra, lokacin da za a damƙe yatsun nan, fa zahiru min al ahadith al mutaqaddimati annahu min awwal at-tashahhud. Abin da yake nuna a zahirin hadisan nan shine tun daga farkon tahiya ne. Li'annaha taqulu, domin hadisin na Aisha cewa ta yi kana idza jalasa wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa qabada asabi'ahu kullaha. To kaga yana a haɗe suke. Walaysa li hadha adh-dhahiri mu'arid, ba wani abun da ya kauda wannan zahirin. Fa wajaba al-akhdhu bihi, to aka dole sai masabar Malikiya.
To sai saɓanin da suka sake yi su dai waɗannan malaman. Waqtalafu kadhalika fi hukmi tahriki sababa. Wannan magana kenan akan nuna ɗan yatsa, kada ɗan yatsar fa. Fa minhum man athbata wa minhum man yunkiruhu. Akwai wanda ya tabbatar da shi, akwai kuma wanda shi yayi inkarin sa. Mazhabar Hanafiya sun fi kowa tsanani akai. Malam Albani a cikin Aslu Sifati Salah yayi raddi mai zafi sosai. Kasan shi a wajen raddi akan malaman Hanafiya da suke cewa wannan abun biɗa ne, da waɗanda suka ce amrun munkar. Ta yaya za ka zo kana yin haka, wannan ai wasa ne. Su a wurinsu hadisan ba su tabbata ba. To amma shi kuma Malam Albani ya ce a wannan maganar babu ita kwata-kwata, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisin Wa'il ibn Hujr cewa thumma qabada thintaini min asabi'ihi wa halaka halqatan thumma rafa isba'ahu fara'aituhu yuharrikuha yaɗu biha. To waɗanda suka yi inkarin ta ɗin su sun dogara ne da hadisin Abdullahi bin Zubair a wurin Imamu Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Hibban cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yushiru bis sababati wala yuharrikuha. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi shi ma ya bi wannan ra'ayin, ya inganta wannan riwayar, yake cewa inda aka ce yana karkaɗa wannan ana nufi miƙa wannan, sai ya kira shi da cewa yuharrikuha bi ma'ana yushiru biha, domin farkon awwalul isharati tahrik. Kun gane? Ai la yumkinu isharatu illa bil haraka. Wannan motsin da kai na nuna shine ma'anan yuharrikuha. Sai ya ce ma'anarsa yana yin haka na farko, to sai ya barta, ba zai ci gaba da kaɗata ba. Haka Imamul Baihaqi ya faɗa a cikin As-Sunan. To amma kuma malamai suka ce a wannan ba haka ba ne tawilin shi yake. Shi yasa Malam Albani ya ce wa amma ikhtilafuhum fi istimrari tahriki fa sawabu alladhi la shakka fihi ma'a man athbatahu li'annahu thabitun fi hadith Wa'il ibn Hujr. An gane ko? To wannan dai a taƙaice shine abin da ya sawwaka cikin wannan babi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka da yin daidai a cikin aiki da kuma itikadi da kuma fahimta.